A labaran za ku ji cewa a yayin da hukumar kwastam za ta ɗauki ma'aikata 3,927, aƙalla mutane 573,519 suka nemi aikin. A kuma labaran za ku ji cewa bankin ƙasar Sin wato China ya baiwa ƙasar Najeriya rancen kuɗin gina titin jirgi na Kano zuwa Kaduna. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ƙungiyar likitocin Sudan ta zargi sojojin ƙasar da dakarun RSF da kashe kusan mutane 200. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malare ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumar hana fasa-ƙwauri ta Najeriya wato Kwastam ta bayyana cewa aƙalla mutane 573,519 ne suka cike shafin neman aiki da ta buɗe a ƙasa da mako guda domin neman gurbin ma'aikata 3,927. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Abdullahi Maiwada, ya ce tuni aka rufe shafin saboda lokacin da aka ɗiba ya cika. Idan dai za ku iya tunawa, manema labarai sun rawaito cewa ministan kuɗi kuma ministan tattalin arziki Wale Edun ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta amince da ɗaukar jami'an kwastam 3,927. Edun ya bayyana hakan yayin taron hukumar da aka gudanar karo na 61 a babban birnin tarayya Abuja. A yanzu haka dai ana nufin akwai aƙalla mutane 573,519 da ke neman gurbin jami'ai 3,927 da hukumar kwastam ke nema ƙasa da mako guda. A wani labarin kuma, injiniyoyi da kuma jami'an rundunar sojin saman ƙasar nan sun gyara wani jirgin yaƙi da ya lalace shekara 23 baya da suka gabata. Wannan nasarar ta dai biyo bayan ƙoƙarin da rundunar ke yi na ganin cewa horon da take wa injiniyoyin da kuma jami'anta. A cewar mai magana da yawun rundunar, an gudanar da aikin ne daga watan Yuni zuwa Disambar shekarar 2024 da ta gabata. Kuma tun a shekarar 2001 jirgin yake ajiye a jihar Kaduna. A nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana alhininsa game da mutuwar sabon mai bashi shawara kwana guda bayan rantsar da shi. Mai baiwa gwamnan Kano shawara kan ayyukan, Injiniya Ahmad Ishaq Bunkure, ya riga mu gidan gaskiya a ranar Laraba a ƙasar Masar wato Egypt. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. A cikin saƙon ta'aziyyarsa, gwamnan jihar ya bayyana rasuwarsa a matsayin wani rashi da ba za a iya maye gurbinsa ba. Ya kuma yi addu'a Allah ya ji ƙan mamacin ya kuma baiwa iyalansa haƙurin jure rashin. Tun da fari an dai rantsar da Bunkure a matsayin mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara na musamman kan ayyuka a kwana guda gabanin rasuwarsa, lamarin da ya sa mutuwar tasa ta jijjiga mutane da dama. A nan kuma Bankin Raya Ƙasa na China ya baiwa Najeriya rancen dala miliyan 254.76 domin gina titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna. Sanarwar da bankin ya fitar na zuwa ne gabanin ziyarar ministan harkokin wajen China a Najeriya cikin mako mai zuwa. Ministan ƙasar China zai iso nan gida Najeriya domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran manyan jami'an gwamnatin tarayya. Aikin layin dogon mai tsawon kilomita 203 ana sa ran zai laƙume dala miliyan 973, amma ya dakata saboda ƙarancin kuɗi. Tun da farko gwamnatin tarayya ta ce Exim Bank na China zai ɗauki nauyin aikin a shekarar 2020, amma sai ya janye. Daga ƙetare, ƙungiyar likitocin Sudan ta zargi sojojin ƙasar da dakarun RSF da kashe kusan mutane 200 a gumurzun da suke yi a wasu yankunan da ke yankin Darfur. Rahoton ƙungiyar ya gano an kashe mutane 190 sannan an jikkata wasu guda 106 sanadiyyar ruwan bama-bamai a tsakanin ɓangarorin biyu a kudancin da arewacin Darfur a 'yan kwanakin nan. Rahoton ya kuma nuna cewa dakarun RSF sun kashe sama da mutane 30, ciki har da mata da ƙananan yara a Al-Fashir. A 'yan makonnin da ake ciki, sojojin Sudan sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a kan dakarun RSF a Darfur. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa a yayin da hukumar kwastam za ta ɗauki ma'aikata 3,927, aƙalla mutane 573,519 suka nemi aikin. A kuma labaran kun ji cewa bankin ƙasar Sin ya baiwa Najeriya rancen kuɗin gina titin jirgi na Kano zuwa Kaduna. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ƙungiyar likitocin Sudan ta zargi sojojin ƙasar da dakarun RSF da kashe kusan mutane 200.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu a rubuce kuma a bidiyo da zarar an ɗaura. Bisalam.